Ba za ta yi bayani, wato shine ba da gudunmuwa ko ka ce taimakawa azzalumai. Don haka, hal tarkanu ila zulmi wa zalimin, kai ma shin kana cikin waɗanda suka jingina ko suke taimakawa zalunci da azzalumai? Idan kana ciki, lallai ka saurara. Idan baka ciki, to Allah ya taimake ka. Don haka muke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu da taimakawa zalunci. Taimakawa zalunci shine goyon bayan shugabanni akan zalunci, ko goyon bayan 'yan siyasa akan zalunci. Wanda suka fi yin wannan aiki ba kamar lauyoyi da 'yan sanda da malamai. A cikin waɗannan rukuni babu wanda baya da rawar da ya taka a wajen taimakawa zalunci da kuma mai ainihin azzalumai. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya shiryar da shi ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi, wanda ko Allah ya ɓatar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai shirya da shi ba. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi wannan bagire nasu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah, kada mu yadda mutuwa ta zo gare mu face muna kan musulunci, muna masu jaddadawa ga wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu ko shakka wannan zamani da muke rayuwa, Allah ya jarabce mu da yawaitar zalunci da kuma yawaitar azzalumai. Idan aka yi maganar zalunci ko azzalumai, da yawa shugabanni muke kallo, babu shakka su ne sama, amma mu ma ƙasan to ba baya ba, ba baya ba. Kamar dai yadda wani mai magana yake faɗi ya ce wa zulmu min shiyamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illatin la yazlimu. Zalunci hali ne na zuciya, duk wanda ka same shi baya zalunci fali illatin, wani dalili yasa baya zalunci, wani tsoron Allah ne dalilin da yasa baya zalunci, wani kuma dama ce bai samu ba. Wani yana cizon yatsa yana cewa da ni ne shugaban ƙasa da mutane sun faɗi yaran garinsu. Wani yana cizon yatsa yana da shi ne gwamna ko da shi ne a miƙami kaza an shiga uku. Kai wani ko samu ya yi ɗansa ko ɗan uwansa yana hukuma sai ya amfani da wannan dama yana zalunta al'umma. Nawa aka yi? Don haka azzaluman suna da yawa. Ta yiwu kai ne, ta yiwu ni ne, ta yiwu ita ce, zai yiwu su ne, zai yiwu kuma hukumar ce. Idan aka yi magana azzalumi, kalma ce da ta shafi duk wanda yake zalunci. To ba zaluncin ba, tunda shi ya tabbata, zaluncin ya wato ya riga ya tabbata gashi, kuma kowa ya san muna kwance ne cikin zalunci. To illa mafi girma a samu musulmi yana taimakon zalunci, yana taimakon azzalumai. Taimakawa zalunci da taimakawa azzalumai akan zaluncin da suke yi, wannan laifi ne mai girma. Don haka ma malamai suke cewa karkata zuwa ga abu shine ka ba shi goyon baya Ka natsu da wannan abin da ake, ka yadda da shi. Zalunci ake yi, amma ka yadda da wannan zaluncin. Yau da zan tsaya nan gabanku in yi magana akan zaluncin da mazaje suke wa matayensu a gidan aure, abin kare baya ci. Malam, mutum a bashi mata yana aure, kun ji dai satin da ya gabata wani mai mata biyu da 'ya'ya ya aiko musu ₦300 su ci abinci, ₦300. A wayi gari mutum ya bugo ya taho Abuja ya ƙyala matarsa shekara guda bai koma ba. In ta bi maza ya ce ta bi maza, shi kuma yana nan yana baɗalarsa, yana abin da ya ga dama. Wani ya buga Legas, wani ya yanka ya Fatakwal, kowa inda ya ga dama. Irin zaluncin da mazaje suke wa mataye a gidan aure, malam, abin kare baya ci. Akwai mazajen da sai matansu sun yi wankau, akwai mazajen da sai matansu sun yi roƙo, akwai mazajen da ba su ma san menene aure ba. Ko a satin nan na ga wata wadda ake ɗorawa a social media, irin bugun da mijin ya mata, ko dabba kai wa wannan dukan sai ka haɗu da Allah, ko dabba. To amma shi ya wa ɗan adam wanda da ka tashi neman auren nan sai da ka duba mutane mafiya mutunci, mahaifinka ko abokinsa ko limamin garinku, ka tura su wurin nema maka aure don a ga darajar su a baka. Yanzu wannan abin da kake yi da yadda su kake yi, sun san kana wannan katobara. Kai da ka je ka yi 'yan murya a baka mata, aka ɗauki mata aka baka, wulakanci ya biyo baya. Wannan fa jama'a zalunci kenan tsakanin mata da miji, tsakanin miji da mata. Yadda wasu mutane suke zaluntar 'ya'yansu, wallahi kullum na fito masallacinmu da safe sai na yi magana kan wannan. Yara ne almajirai ga su, takalmi babu a kafarsu, takalmi na mutunci babu, babu riga ta mutunci, haka suke yawo. Duk ruwan da ya sauka ba takalmi kafarsu, haka suke yawo. Haka kuka yi da Allah idan ya baka 'ya'ya ka wulakantar da su, ba kula da lafiya, ba ruwanka da abincinsu, ba ruwanka da suturarsu, kawai ka yi ƙarya ka fake da cewa ka kai su makarantar ƙur'ani. Kai ka fara karanta ƙur'ani ko kafin ka ko wanda ya karanta? Waɗanda suka koyi ƙur'ani a baya irin wannan hanya suka bi. Kaga wannan zalunci ne ga ɗanka. A wannan zamanin ka ƙi kai ɗanka makarantar boko, ka ƙi kai shi wurin koyon sana'a, zalunci ne, don zai tashi bai iya sana'a ba, ƙarshe ya zame wa al'umma matsala. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Malam, idan ana maganar zalunci, duk gefen da ka ɗauko ya ishe ka ka yi magana har gari ya waye baka gama ba. Kowane gefe ka je asibitoci ka gani. Idan ba Najeriya ba, babu ƙasar da mutum zai zo ya buɗe asibiti ba kayan aiki, ba likitoci, ba cancanta, kuma a bashi ya ci gaba da operating. Sai Najeriya. Al'umma sai ta mutuwa saboda ba bin ka'ida, ba bin abin da ya kamata. Yadda al'umma ke fuskantar ƙalubale a ƙasar nan, sai ka ce wai a ina matsalar take, a ina take? Zalunci bala'i ne, taimakon azzalumai wani bala'i ne mai zaman kansa. Yana daga cikin abin da ya haifar da yaɗuwar zalunci a bayan ƙasa, yadda ake samun waɗanda aka zalunta su yi shiru suna kallon azzalumi. Babu wanda yake da wannan halin irin ɗan arewa, Hausa Fulani. Ko me za ka yi musu ba su iya bin haƙƙinsu ba. Wani ɗan sanda aka samu mai kishi, mai son ƙasa ta ci gaba, da aka samu wata ƙabila ta yi ta'addanci akan wata ƙabila, kuma waɗanda suka yi ta'addancin gasu ya kama adadi mai yawa. Aikin ɗan sanda shine ya kama ya kai ina? Ya kai kotu. Kuma al'ummar mu ce aka yi wa haka, ya kama kuma ya kai kotun. Amma waye zai tsaya a bijinin waɗanda aka yi ma wannan ta'addanci? Babu wanda ya tsaya, haka ya gaje sake su, saboda ba wanda ya tsaya. Wannan laifi ne. Ana ganin mutum yana zalunci, yana yin ba daidai ba, a sanya masa idanu. Shi ake cewa taimakawa zalunci.
Wannan yana sa azzalumi ya ƙara samun ƙarfi, ya danna mutane, ya yi abin da ya ga dama. Don haka waɗanda suke taimakon azzalumi, Allah ya musu alkawarin uquba guda uku. In dai kana taimakawa azzalumi a matsayinka na ɗan sanda, a matsayinka na alƙali, a matsayinka na lauya, a matsayinka na ɗan siyasa, a matsayinka na mai jefa ƙuri'a, a matsayinka na yin duk abin da kake yi, ko malami ne kai, ko wane ne, in dai kana taimakon zalunci da azzalumai, Allah ya yi ma alkawarin uquba guda uku. Sai ka saurara ka ji su. Allah ta'ala ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu, kada ku karkata izuwa waɗanda suka yi zalunci, kada ku karkata izuwa ga azzalumai. Fatamassakumun naru, idan kuka yi haka wuta za ta shafe ku. Wa malakum min dunillahi min auliya. Uquba ta biyu, idan ba Allah ba, ba ku taɓa samun wani mai ƙaunar ku ba, mai wato Allah zai cire son ku a zuciya. Thumma la tunsaruna. Uquba ta uku, ba za a taimake ku ba, wuta za ta shafe ku, ba mai ƙaunar ku, sannan ba za a taimake ku ba. Wannan irin alkawari mai zafi sau ɗaya Allah ya faɗe shi a ƙur'ani, bai maimaita ba. Sau ɗaya bai ƙara maimaitawa ba. Tun da ya faɗi sai Allah ya bar magana, bai sake maimaitawa ba. Ba dai ya ja kunne ba, wanda ya ji ya ji, idan jiki ya ji, idan kunne ya ji, gangan jiki ya mai ya tsira. To kaji, babu wanda zai cutar da masu rauni ya samu nasara a abin da yake yi. Idan kamfani gare ka na yin fulawa ko garin masara ko shinkafa, idan ka cuci masu rauni ba yadda za a yi ka ci gaba. Allah ba zai baka ba, ko ka yi gaba istidraji ne, jarabawa ce daga Allah. Idan kai shugaban ƙasa ne, ba yadda za a yi ka cuci masu rauni mulkin ya maka daɗi, ba ka jin daɗin mulkin. Idan kai gwamna ne ka cuci masu rauni, ba yadda za a yi ka ji daɗin mulkinka. Idan shugaba ne kai na addini ka danna masu rauni, ba yadda za a yi ka ji daɗi. Ashe kenan mai mulki yana so ya yi mulkinsa cikin jin daɗi. To amma duk lokacin da aka ce mai mulki ya danna mai ƙaramin ƙarfi, to shi ma dai ba daɗi zai ji ba, kowane ne kai. Shi ya sa manzanmu Annabi Muhammad yake cewa inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Allah yana taimakon ku ne kadai, yana azurta ku saboda masu raunin cikinku, mata masu rauni, yara masu rauni, talakawa. Dalilin su Allah yake kallo yana tausaya maku. Idan dalilin su muke cin arziki, Allah yana tausaya mana. Malam, ka bani labari, idan muka koma waɗannan muke cuta, ya za a yi Allah ji tausayin mu? Ashe kenan dole sai mun kiyaye. Shi mutum ba za a ƙyale shi kara zube ba kawai haka nan babu hisabi, yana barna ba uquba. Shi yasa Allah ya tambaya ya ce a yahsabul insanu an yutraka sudan? Mutum dama tsammani yake za mu ƙyale shi ne haka kawai, a ƙyale shi sudan ba doka. Ina, inna ba huwa mas'ulun amama Allahi an amalihi. Duk abin da ya aikata da maganar da ya faɗa, sai an tsayi da shi gaban Allah akan wannan magana ko akan wannan aiki, ƙarama ko babba, abu ne mai girma ko ƙanƙane. Shi yasa wasu mutane ranar tashin alƙiyama Allah ta'ala zai ce waqifuhum, Allah zai ce wa mala'iku ku tsai da su. Idan an ɗebe su an yi nan, Allah zai ce su dawo, ku tsai da su, innahum mas'ulun, za mu tambaye su. Sai Allah ta'ala ya musu tambaya ba ta neman sani ba, su'alu taubih, tambaya tambaya, amma tambaya ce ta zargi. Allah zai ce malakum la tanasaruna, me yasa yau ba za ku yi taimakekeniya ba tsakanin alkali da ɗan sanda da lauya, a haɗa kai, a haɗa baki, a cinye dukiyar maraya? Ba haka ake ba?
Sai Allah ya ce musu malakum la tanasaruna. Wannan taimakon da kuka yi a duniya yau ya ba za ku yi shi ba ku kwaci kanku daga shiga wuta? Me zai sa ba za ku yi ba? Sai su yi haka da kai a gaban Allah. Sai Allah ya ba mala'iku amsa dan su ba su iya ba da amsar. Sai Allah ya ce bal humul yawma mustaslimuna. Allah zai ce mala'iku ka gansu eh sun miƙa yau dai sun miƙa wuya. Alƙali tsirara, lauya tsirara, wanda ya ci dukiyar maraya tsirara, ɗan sandan da ya ta wannan tsirara, prosecutor tsirara, kowa tsirara gaban Allah. Ana tambayar su malakum la tanasaruna. Kuɗin da suka tara suka gina kamfanoni, suka gina manya-manyan wurare, yau ba kuɗin, ba rigar sawa, ba mutunci, ba daraja, ba rufin asiri. Allah yana ce musu malakum la tanasaruna. Yana ba da amsa yana cewa bal humul yawma mustaslimuna. Yau sun mika wuya. Ya kai dan uwa, ka kiyayi zuwan wannan rana, ba labari ake baka ba, yadda Allah ya faɗi maganan nan haka za ta faru kamar yadda ya faɗi. Allah ya tausaya mana ne ya gaya mana abin da zai faru don ka kiyaye kada ya faru da kai. Allah ka sa ba da mu zai faru ba. A tsaye da su, za a tambaye su an zulmihim al'ibad, yadda suka zalunci bayi da ayyuka da suka faɗi suka aikata da maganganu da suka yi, ƙanana da manya za a tambaye su me yasa suka yi kai, amma kanu yaftarun. Za a tambaye su kan ƙage da abubuwan da suke ƙirƙirowa a duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya rantse a cikin wato suratul Hijr, ya ce fawa rabbika, Allah ce na rantse da Ubangijinka ya Muhammad, lanas'alannahum ajma'in, wallahi kowa sai mun tambaye shi, kowa sai mun tambaye shi amanan 'ya'ya, amanan mata, amanan musulunci, amanan lafiya, amanan hankali, amanonin da Allah ya bamu sai ya tambaye mu. Ya ce fawa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, lanas'alannahum ajma'in, Allah ce duk za mu tambaye su amma kanu ya amalun, akan abin da suke aikatawa, duk abin da suke yi za mu tambaye su. Malakum la tanasarun, ya ba za ku taimakekeniya ba yau, litakhlisi ba'dikum ba'dan, ɓangare ya kwaci ɓangare. Yau ga ku gaban Allah, ku taimaki juna mana, ku kwaci juna mana. Askariyan, idan kuna iya amfani da ƙarfin soja kamar yadda kuka yi a duniya, Allah zai ce yau ma kuna iya yi. Waqtisadiyan, tattalin arziki ku yi amfani da shi ku karya wanda kuke so, Allah zai ce yau ma kuna iya yi, me yasa ba za ku yi ba? Wa siyasiyan, idan ma a siyasance ne ku karya wanda kuke so, ku daga wanda kuke so, Allah zai ce yau me yasa ba za ku yi ba? Amma sun riga sun mika wuya. Irin ƙungiyoyi da ake da su, Majalisar Ɗinkin Duniya, ko ka ce Majalisar Yage Duniya, irin su NATO, irin su ECOWAS, marasa amfani. Kai a tambaye ka me amfani ECOWAS? Kai ni ba ya zo ma na san da amfaninta. Idan da ECOWAS na da amfani yadda 'yan bindiga suka damu mutane, ai da ECOWAS ta taka rawa, amma ba ta da amfani. To kaji sai wajen tsegumi da gulma da iyayi da shiga inda ba a aike su ba. Mutane an hana su noma, ECOWAS tana kallo. An hana mutane kiwo, ECOWAS tana kallo. An hana mutane tafiye-tafiye. Ko lokacin da Allah ya wa shaggiyar rasuwa, Allah ya gafarta masa, na tuntuɓo ni yaya hanyar wurinku, ya ce ba lafiya. Na sake tambaya ɗaya hanya, aka ce ba lafiya. Na ce to Allah ya ji kansa, ina nan gida. Ko ba haka ba? Kiri-kiri akwai garin da kawuna yana garin da shi da mahaifiyata uwa ɗaya uba ɗaya. Idan na je sai dai a kira shi ya fito daga wannan garin ya zo mu gaisa, don ni ina shiga gurin an samu matsala. Kuna fahimta? To wai ina ECOWAS take? Ba tana da sojoji ba? Don Allah ECOWAS ku kawo sojojinku su taimaka a irin waɗannan wuraren. Nan hanya Abuja Kaduna, can wajen Birnin Gwari, ko shekaran jiya ko jiya an kai hari Funtuwa. Duka muna buƙatar ECOWAS a wannan wuraren. Inda za ka gane ƙungiya ce ta magulmata, ta maƙaryata, ba su da wani amfani da suke wa al'umma. Mutane na fama da yunwa da rashin abinci, sai ai an yi juyin mulki a can, a mai da mulki ga farar hula. Mu da muke farar hulan, ka gaya amfanin da muka samu. Yau idan aka ci haƙƙinka, A mulkin farar hula, in ba ka da wanda ya tsaya maka, sai dai kai haƙuri a jera na tashin alkiyama. Nan kam kana da Allah. In dai aka cuce ka a wannan mulkin da ake cewa na farar hula, ko ƙarya ake yi. Duk wanda haƙƙin shi ya sagale, malam, in dai bai da wani wanda ya tsaya mai a cikinsu, sai dai ya haƙura in an je lahira. Allah ka tsare mu daga azzalumai, Allah ka kare mu. To kaji Allah ya ce innahum mas'ulun, kai za a tambaye su an amwalihim wa haqqil faqiri fihi. Za a tambaye su game da dukiyarsu, talaka ya samu a ciki, kun taimaki talaka. Wal ja'i'i, za a taimake su akan mai yunwa, an taimaki masu jin yunwa. Wal mahrum, da wanda Allah ya haramta masa, wanda baya da, wanda baya da. Ba za ka san ana fama da yunwa ba, malam, sai ka zagaya arewa. Ina magana da wani dan uwana, shi yake gaya min wannan, cewa aka yi za a yi rabon abinci, kada da yin faɗi garin, za a yi rabon abinci, mace da asubar fari za ta zo firamare ta shiga layi. Asubar fari. Ya ce wannan wurin idan aka kawo abinci a nan, Allah kaɗai san wanda zai mutu. Idan aka kuskura aka dira abinci a wurin nan, Allah kaɗai san mai mutuwa. Za ka ji ina faɗa, gwamnati idan suka ce za su yi kaza, kowa ya san ƙarya suke yi, sai dai kawai a ji su. Idan don Allah suke yi, babu ƙasar da ba a da lissafi da ƙididdigan mutanen ƙasa. Duk wanda ke muku aiki da kaki ko ba kaki, ai kun san shi. In kuna son taimakon shi, kun sai da za ku taimakai. Idan gwamnati na shirin taimako, kowace unguwa akwai mai unguwa, kowane al'umma suna da jagora, za a iya kawo sunayen mutane da hotunan mutane a yi tsari. Amma idan ana so a haɗa ku faɗa, sai a tara mutum 1,000 a kawo kwalin taliya 10. Mutum 1,000 a tara su a primary school, a kawo kwalin taliya 10, kuma a ta ɗaukar hoton shi, su kama dambe ana ɗaukar hoto. Wanzu wannan hoton za a sake tura ma wasu. Allah sarki, kun ga yadda ake yunwa a Najeriya, ina ma da ƙungiyar jin kai na duniya za ta kawo taimako, kun ga mutanen mu na jin yunwa. A sake turo abin da za a turo sa aljihunsa. Wato ranar lahira akwai kallo, kawai ka yi ƙoƙari ka sha, za ka sha kallo. Haba jama'a, al'umma tana cikin yunwa, wani wurin wallahi ganye ake ci. Ganye ba ƙarya ba ne, ana yunwa a Najeriya, ana talauci a Najeriya. Malam, duk wanda malaria ta kama shi sai ya rasa da yunwa zai ji ko da malaria, saboda halin da ake ciki. Kai da kake nan Abuja kana cin abinci sau uku a rana, ka yi sujudin shukuri, ka gode wa Allah. Kana ma ci sau uku a rana, ko ba daɗi ko garau-garau ne, a dai zuba. An riga an zo lokacin da mai rabon ganin baɗi kawai ake magana, ko ana ha maza ha mata sai ya gani. Allah ya kawo mana sauƙi. Don haka nan za a tambaye su akan haƙƙin talaka da mai jin yunwa. Za a tambaye su an amwali daula, kuɗin ƙasa, wa tasarrufi fihi. Malam, ɗan kasuwa za a samu azzalumi, duk wanda ya sato kuɗi sai ya kama wannan ɗan kasuwan sai ya sa cikin kasuwancinsa. Sai a riƙa cewa Alhaji wane ya fi kuɗi a duk a Afirka ko ya fi kuɗi a duniya, alhali kuɗin al'umma ake sata ana ba su. Wane kaza yana zuwa Dubai ya siyo kaya, wane e zo ga kuɗi zan baka ka riƙa zuwa Dubai, duk da na nema ka bani. Sai a ce ɗan kasuwa ai yanzu ya yi kuɗi har ma jiragen sama gare. Ba a san masu jiragen saman daban, shi kuma ɗan aike ne, ɗan aiki, ɗan aika. Duka za a haɗu gaban Allah, ba dai taimakon azalumai ba, to za mu haɗu gaban Allah. Da babu lahira wasu mutane da sun ci banza. To amma tun da akwai lahira akwai haɗari, akwai ƙura gaba. Lahira ba fira ba ce. Matsalar lahira shine in ka faɗi jarabawa a lahira babu risitin, ba za a ce zo ka maimaita ba inda ka faɗi, ka faɗi, ka faɗi, ka ci, ka ci. Allah ka sa mu tsallake don abin da kwai haɗari, Allah ka sa mu tsallake. Don haka za a tambaye su akan kuɗin ƙasa, kuɗin ƙasa. Malam EFCC duk su gama da ramansu, ICP duk su gama nasu, za a yi na Allah. Eh, shi Allah bai karɓan cin hanci. Allah ya ce lalle za mu tambaye su an tajabburihim, Za a tambaye su akan tajabburanci, zalunci da suke yi ga ainihin mabiya, da yadda suke hana su min absati muqawwimatil ma'ishatil karima. A ce abinda mutum yake nema, common abin da ya zama dole. Wai jiya ana cewa Najeriya an ɗauke wuta gaba ɗaya. Kai yanzu wannan wutar da talaka kaɗai aka ɗauke a unguwarsa, ko kula da shi ma za a yi? Sai Allah ya sa aka ɗauke gaba ɗaya. Da abin ya shafi waɗanda ya shafa, ba ga wuta an dawo da ita ba. Inda ba su ta shafa ba, da ba za a dawo da wutar ba. Ƙasashen duniya da yawa, hada wasu a Afirka, sun manta da matsalar wuta, amma har yanzu mu muna cikin matsalar me? Matsalar wuta. Ƙasashe da dama sun wuce maganar ruwan sha, har yanzu mu mutum yana kamfen da ruwan sha. Ƙasashe da dama ba batun asibiti ake ba. Mutum ya kama ciwo a Najeriya, a rasa asibitin da za a kai shi, saboda ana ganin kawai ya mutu ya gama. Da an tsallaka da shi nan nan Misira, sai su mai allura ɗaya, su ba shi ɗan ƙwaya ya sha, kawai kama yawan shi, sai je ka abinka. Saboda ƙwayan mai kyau ce, mu ko nan maganin mu substandard ne, mara kyau ne, fake. Wace irin gwamnati ce tana gani ana ɗirkawa marasa lafiya allura mara kyau, magani mara kyau, ka rasa inda ya zagaya ya samu mai ya samu license? A jihar Filato kwanan nan an samu wanda ya buɗe asibiti yana cire mutane kidney, me ake kiran shi da Hausa? Koda. Ya daɗe yana yi, kwanan nan Allah ya tona asirinsa. Idan ya riga ya kai hannun hukuma, magana ta ƙare. Shikenan, magana ta wuce, sai dai a gaban Allah. Wace irin ƙasa ce? Kula da lafiya ya gagari 'yan ƙasa, abinci ya gagare su, ruwan sha ya gagara, wutar lantarki ta gagara. Su kuma da an zo an ce za a yi zaɓe, sai mutum ya karɓi taliya. Ka ci gaba da karɓar taliya, jikinka zai gaya maka yawan taliyan, yawan bulalar da za ka sha. Ka je ka ƙirga a cikin taliya ɗaya bulala abin nan tsinke nawa ne, ka ƙirga. Yanzu maganar da ake yi, idan ma ba a yi tazarce ba, wata 48 za a yi ana wannan mulkin. Yanzu wata 3 kawai aka yi zuwa 4, kamannin mutane ya canja. Ka ga mutum ka ce wane wai lafiya kake? Saboda me? Ya fita daga hayyacinsa, ya fita daga hayyacinsa. Ce wai ai ƙasa kaza ma an ƙara kuɗin mai. Ai su akwai titi, akwai asibiti, akwai wutar lantarki. Mu fa ka biya kuɗin wuta ba arziki kuma ba wutar, ka biya kuɗin wuta kuma ba wutar, ka biya kuɗin takardun mota ba titin da zaka taka, tayarka kuma ta fashi. Ka daina haɗa kanka da waɗanda ba irinka ba. Ka zo kana gaya wa mutane kai ka ce a wuri ɗaya muka zauna, mu mu taɓa zuwa wani wuri ba. Sai mu ce zauna mutane ƙarya. Wai ko Saudiya ma mansa akwai tsada. Malam, Saudiya baka da lafiya ka kira ambulance a zo har ɗaki a ɗauke ka, kana ɗakin ka a kwance, a zo da mota a ɗauke ka, a ɗora ka a gado, a kai ka mota, a kai ka asibiti a lura da kai. To nan kana ma da lambar da zaka kira a nan Najeriya? Wannan fa masifa ce jama'a. Ka gaya man lambar da in baka da lafiya zaka kira, kuma idan ka kira kana da kuɗin basu. Wallahi jama'a, makwabci na civil defense shi yake gaya ma wannan, makwabci na ne. Muna mota za mu shigo gari, ya ce wato abin da ya shafe ni, ya zo ya tadda wani ya zuba masa shanu a gona. Kaji kuma laifin mutanenmu, a kiyaye, wallahi za ka biya a lahira. Ya zuba masa shanu suna cinye masa gona. Ya ce da ya gani, saboda kar a yi fitina, sai ya ɗauki wayarsa sai ya kira 'yan sanda, yana son su zo su gani domin a je a biya shi. Kaga wannan ya bi doka tunda masanin dokan ne. Amma a sha sai 'yan sanda suka ce motarsu da za su zo ba mai, ba mai. Dole kuɗin man yana wurin DPO, ko yana wurin na saman DPO, ko na saman na saman DPO. Amma an fitar da wannan kuɗin man da za a je a cikin budget. Yanzu inda faɗa suka yi ya kashe ko aka kashe shi, 'yan sanda za su rugo da gudu domin ta ɓaci, yanzu za a ci abinci. Wannan mutum ya ce duk ba laifin shugaban ƙasa ba ne, laifin liman ne ko? Ko ba haka ba? Tunda bai yi wa'azi ba. Ya kamata mutane mu san inda muka fito da inda muka dosa.
Mu bayi ne, Allah ya halicce mu kuma bai aje mu a duniyan nan ba sai dan wani dalili. Wai mutum bai da lafiya kira mota a nan ƙasar, ka kira ka gani in za a zo. Dan barayi sun kawo ma hari, ka kira 'yan sanda, ka kira ka gani in za a zo. So babu abin da yake aiki a Najeriya ko guda ɗaya, babu shi. Wannan ita ce gaskiya, wanda ko malamai masu wa'azi suna jin zafin mu kan faɗar wannan magana, mu kuma abin yana mana daɗi, shine iya abin da za mu iya. Yauwa, kuma ko cewa kai a kashe mu don ka huta, ba za ka huta ba, wani zai bullo a can ya fara, shi ma ka doke shi ka kwale, wani ya bullo can, kai za ka yi ta kwale-kwale kana wahala, kuma muna lahiran muna jiran ka, kai da kanka za ka zo ka same mu, mu ma maraba da zuwa. Tun da ai duk can aka yi, yaro na goye ya tafi bare kai, da ma Allah ya ɗaga maka ka kai inda ka kai. Duka wannan abubuwa sai Allah ya yi tambaya yadda aka haramta wa talakawa ƙaramin haƙƙi da kowace ƙasa an ba da shi. To kaji, abinci ya gagari al'umma, mutane sun koma mabarata, kai mata na sai da mutuncinsu saboda a ba su abinci. Duk da na ji wani ya fito yana cewa wane ne mace in dai ta ƙwarai ce ba za ta sai da mutuncinta ba don a ba ta abinci. Wanda yake wannan magana bai san yunwa ba ne, bai san yunwa ba ne. Ita yunwa ba wasa ba ce, ka je ka san me yunwa. Kuma in kana ganin wannan macen ta yi rauni, ka karanta Riyadu Salihina. Allah da yunwa ta ishe ta da talauci, ta zo ta samu ɗan baffanta ta ce ya taimaka mata da abinci, ya ce ba zai bata ba sai idan ta ba da kanta ya yi lalata da ita. Na san duk kun karanta wannan hadisin. Ta ce ita ba za ta yarda da lalata ba. Ce to shikenan ki tafiya ki. Ta tafi, shi ma ya tafi. Bayan lokaci da yunwa ta sake matsa mata, sai ta sake dawowa, ta ce to yanzu ta yadda ya yi abin da zai yi, ya bata abincin da zai bata. Yunwa ta ƙara dawo da ita. Daga ƙarshe lokacin da ya zo zai aikata abin da zai aikata, sai ta ce mishi ka ji tsoron Allah, kar ka buɗe zoben da ba naka ba, ba da haƙƙinka ba. Wannan kalma da ta faɗa sai Allah ya sa masa tsoro a zuciya, sai ya ƙyale ta, ya fasa yin abin da zai yi, kuma ya ɗau abincin ya bata. Karatun da nake so mu gane a nan, inda ba mai tsoron Allah ba ne sai ya yi abin da zai yi, ko ba haka ba? Da sai ya yi, ta gama wa'azinta kuma ya yi abin da zai yi. Sai Allah ya sa mai tsoron Allah ne. Ya kamata mu san me ake ciki. Idan mace tana iya haƙuri da yunwa, ba ta iya haƙuri da yunwa da kukan 'ya'yanta. Ba muna goya musu baya akan abin da suke ba, bai dace ba, amma a sani idan yunwa ta kai ba abin da bai iya faruwa. Shine abin da muke faɗi. Allah ya tsare mu. Mafi ƙololuwar zalunci shine ka ba da kariya ga azzalumai, ka ba da kariya ga mugaye ta kowace irin hanya. Ranar tashin alkiyama Allah zai faɗi wannan aya ga duk wani azzalumi, ɗan sanda, soja, custom, alƙali, prosecutor, wane ne? Allah zai ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati duniya. Ku ɗin nan ku ne kuka tsaya musu a duniya, kuka yi ta jayayya, kuka ƙwace su daga hannun shari'a, kuka hana a hukunta su a can rayuwar duniya fa kenan. Sai Allah ya tambaye su, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, yau wa zai ja da Allah ya ƙwace su kamar yadda kuka ƙwace su a duniya? Wa zai yi? Allah zai ce amman yakunu alaihim wakilan, kai ko a samu mai tsaya masu yau, ko da ma tsaya masu, wa zai tsaya masu? Alƙali ya koma gefe haka, malamin gwamnati ko ka ce malamin kare ƙarya, shi ma i koma gefe tsirara i haka, yau ba malinta, kowa ɗaya ne, ba wani mala. Alƙali ma babu, ba alƙali ba sunan shi Tanko yau, ba wani alƙali, ba wani malam, ba wani aiji, ba wani kaza, kowa ya tsaya daga shi sai shi, ta kansa yake yi. Allah zai ce ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Allah ya tsare mu. A yau mutum nawa ne ba shi da gaskiya, lauya zai ƙwace shi. Lauya bawan Allah, in ya so ya je aljanna, in ya so ya kama hanyar wuta, yadda ya ga dama aka yake shi lauya. Da ya so ya kama hanyar aljanna, ya ta taimakon mutane yana samun lada. Lauya bawan Allah In ya so ko ya kama hanyar wuta, ita taimakon azzalumai, ita siyan wuta da iliminsa, sai abin da ya zaɓa. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu, ya ba mu ikon yin daidai. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ka taimaki ɗan uwanka idan yana zalunci ko an zalunce shi. Suka ce ya Rasulallah, mun san yadda za mu taimake shi in an zalunce shi, mu kawo masa ɗauki. Idan shi yake zalunci fa? Annabi ya ce ƙwarai za ka iya taimakonsa. Tahjizuhu aw tamna'uhu min zulmi, ka kange shi, ka hana sai yin zalunci. Idan ka hana shi zalunci, ka taimake shi. To kaji, ka taimake shi. Don haka taimakawa azzalumai dan a baka dan wata daudar duniya. Allah ta'ala ce tilka darul akhirah, kun ga gidan lahira, kun ga aljanna, naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Mun yi gidan aljanna ne, mun tanaje shi ga waɗanda ba sa neman uluwu, ɗaukaka, ai ghalabatan wa tasallutan bi su'in wa takabbur, waɗanda ba 'yan girman kai ba, ba 'yan danniya ba. Ba yadda za ka ga mai girman kai a aljanna, ba yadda za ka ga mutum mai danniya a aljanna, ba yadda za ka ga wanda ya tajabburanci akan mutane kuma gashi a aljanna bai yiwuwa. Ka duba Mahasinu Ta'wil na Imamul Qasimi. Wala fasadan, wa'anda ba sa banna, dan su muka tanaji aljanna, su ne wanda ba sa zalunci, ba sa ƙetare iyaka, ba sa zalunta bayi. Allah ta'ala ka sa muna ciki. Gidan lahira ya fi ƙarfin duk wani mugu mai danniya. To kaji, ya ku masu zalunci, ya ku masu taimakon masu zalunci, wallahi ku ji tsoron abin da zai je ya dawo, don ƙarshen zalunci baya kyau. Ba a taɓa ganin inda ƙarshen zalunci ya yi kyau ba. Kai yana daga cikin bala'in zalunci da taimakon mai zalunci. Shi dai azalumi Allah baya sanya shi jagora na masu imani. Annabi Ibrahim, Allah ta'ala yake cewa wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min dhurriyyati, ya ce la yanalu ahadi zalimin. Girma da daraja, Allah ya ce banda azzalumi bana bashi girma, bana bashi daraja, ban ɗaukaka shi. To kaji, shi yasa manzon mu Annabi Muhammad yake gaya mana hadisin Muslim, hadisi na 2577, ya ce Allah da kansa ya ce in gaya muku na haramta wa kaina zalunci, kuma na sanya zalunci tsakaninku ya zama haramun, don haka kada ku yi zalunci. Yadda zalunci yake haramun, haka taimakon azzalumi haramun ne ko ta wace hanya. To kaji, ko da ƙuri'a ka bashi, ko da ƙuri'a ka bayar. Yanzu mu abin da muke cewa Allahumma sallim sallim. Yanzu mun riga mun shiga kwala-kwala, an zo tsakiya. Mu zargi wani wai ya zaɓuwa ne, a ya wuce zargi yanzu. Magana ake ta a samu a gagaba, ko ba haka ba? Eh, shi yasa muke addu'a Allah ya sa su yi nasara. Ka taɓa ganin wanda ya shiga jirgin sama ko jirgin ruwa yana cewa Allah ya sa ya kife? Ka taɓa ganin shi? Sai mara hankali. Yanzu mun riga mun shiga. Na yaran naku na 'yan zamani kuka ce one chance. Muna ciki. Sai dai Allah ta'ala muke roƙo ya kai mu gaba. Amma ba a ɗauko mutane masu natsuwa ba waɗanda za su dubi abin nan mutane. Mutane na ihu, ba lafiya, ba abinci, ba makaranta. Kai ni ban san abin da talaka yake jin daɗin shi ba. Ƙwara guda. Kuma talakan nan shi ya tsaya a rana ya zaɓe, shi yake wahala. Kai akwai wanda ya je wajen zaɓe da asuba, wani ma da asubar fari, wani yana ta bin akwati har ƙarfe 2 dare. Allah wato Allah sarki bai san cewa zai zo ya sai mai naira 650 ba da 17, bai sani ba. Inda ya sani da bai tsara akwatin nan ba. To gaibu ne, gaibu ne. Ya kamata mutanen da suka tsaya haka suka zaɓe ku, ku tausaya masu, ku ji tausayinsu. Abincin ma yana nema ya gagara. Wannan yunwa da ake ciki a Najeriya, wallahi in ba dan Allah ya taimaka muna gab da kaka ba, gero ya dan fara zuwa, wake ya dan fara zuwa, ana cin gasassan masara da dafaffiyar masara, malam ba a san yadda za a yi ba. Don akwai wanda kuɗin aljihunsa bai isa ya sai masara a niƙa ta a yi miya bai isa ba, sai dai isiyo gasassan masara kowa ya ci ya sha ruwa a kwanta a samu a ga gobe. Ai malam ana karɓar duka.
Kuma wani ya fito ya ce ai mutane ba su da haƙuri ne, ba su da imani da tawakkali. Malamin da yake faɗin haka, ka kallai ka gani, za ka ga baya cikin wahala. Ko kuna ganewa? Malamin da zai fito ya ce wai mutane ba su da imani ne, ba su da tawakkali, kuma su ne ma suke da laifi ma. Da ka kalle shi, shi a ƙoshe yake. Da za a dawo da shi yadda wannan talakan yake mai kukan, shi ma da an ga rashin imanin mala. Inda za a dawo da shi level ɗin wannan. Haba jama'a, a tausaya wa bayin Allah. Wurare da yawa Allah ya yi umarni da tausayi. Allah ka ba mu ikon tausayawa, ka ba mu ikon tausayawa. Don haka ‘yan uwa, su dai azzalumai malamai suna cewa kamar kala biyu ne, ko taimakon azzalumi, ko dai ka zama hannun shi da kai yake duka, ku ne masu ba shi kariya, a kamowa ne, a bugewa ne. Yanzu kai idan ba rashin aikin yi ba, ni ya zan yadda a ɗauke ni aikin rusa gidajen mutane, ko a ɗauke ni aikin kamo mashina? Sai aikin rashin mutunci za a ɗauke ka? A garin nan na taɓa ganin wata mata gwari, 'yar ƙasa, nan wa garinsu ne, gari ne na iyayenta da kakanninta, tunda 'yar ƙasa ce. Malam, garin ɗumeman ciki, ga masara a kanta ta yi soro tana tallan masara, sannan ga motan 'yan kama mutane masu talla sun kama ta. Me suke? Task force sun kama ta. Da yake ni ɗin karambanan ne na ce haba mala, yanzu ina za ka kai ta in ta haihuwa mota kafa? Ga ciki fa ya tsufa. Kai ka san abin da ya sa wannan mai cikin ta fito da masara a kanta, bala'in ya fi wannan abin da kake gani. Wannan fagarinsu ne, duk gonakinsu duk an amshe, ba abin da aka yi musu, an musu wayau tun da ba su yi karatu ba. Wannan shine azzulmu bi aini. Ba abin da aka yi musu, 'ya'yansu ba su yi karatu ba. Masaran ma da take siyarwa ta ci abinci da 'ya'yanta, shi ma na nema ya gagare ta. Ya ake so ta yi? Wannan da ido na ga wannan a garin nan. Ya za Allah ya ƙyale mu zauna lafiya? Wani yana kumburi ne akan haƙƙin jama'a, in ba haka ba shi ma ramewa zai ya saci ya dawo daidai da mutane. Ya kumbure ne saboda haƙƙin jama'a ne. Allah shiga da zuciyarmu. To kar ka yadda ka zama hannu da ake duka da shi, ko kuma ka zama wanda kake ziga azzalumi. A lokacin da ka fito ka ce halin da ake ciki laifin talaka ne, kana ƙara ziga wance ce a to kawai tun daga mai kare ni can kyauta, bari in ci gaba da ɗanɗana musu. Amma da ka fito ka ce talaka ka ji tsoron Allah, kai ma da kake mugunta ka ji tsoron Allah, ka ba waɗannan haƙƙinsu, aƙalla a samu sauƙi. Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. ‘Yan uwa, abubuwan suna da yawa, sai dai za mu tattara su mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci da ya riga ya tafi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Umu ila salat.